Sunan na da ɗan tsawo, amma bari in rage.
Na'am.
Saboda haka don mutane su gane, sunana Aqilu Abdulaziz Yar'Adua.
Masha Allah. Ka fita kayo zaɓe yau aiko?
Eh.
Ya kaga fitowar al'umma?
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Don gaskiya da na fita na yi zaɓe, na zagaye gari, na ga rumfuna da mutane ana cikin zaman lafiya, kowa na layi, abubuwa na tafiya yadda ya kamata, kuma babu wani rigima.
Masha Allah.
Kuma daga yadda muke ganin abubuwan ke tafiya, muna fatan alheri cewa in Allah ya yarda za a samu nasara ga wayanda suka cancanta.
Masha Allah. To, Malam Aqilu, ya kaji da aka ayyana mahaifinka a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar dattawa wanda ke wakiltar Katsina ta Tsakiya?
To, gaskiya tsakani da Allah, da haka ya faru, na yi murna ƙwarai da gaske, saboda na san irin abubuwan da ya yi sanda suke fita suna neman mutane, yana masu magana da abokan takararsu, yana kai su, yana gaya masu abin da zai yi, yana roƙon su alfarma, kuma suka saka mashi da zaɓen nan.
A To, wanda murna za ka taya al'umma na Katsina ta Tsakiya ganin cewa sanin da kai wa mahaifinka jajirtaccen namiji kuma mutum mai gaskiya da riƙon amana, wani albishir gare ka ga al'ummar wannan mazaɓa?
Tsakanina da Allah, a yadda na san babana, gaskiya 'yan yankin Katsina Central, in Allah ya yarda, sun samu wakili mai kyau.
Masha Allah.
Saboda babana mutum ne mai aƙida, mai cika alƙawari, mai addini, mai sanin meye shugabanci da ɗaukan nauyin jama'a, mai sanin irin nauyi da hakkokin da ke kan shi, mai ɗaukan ƙaddara, wanda in abu ya faru, daɗi ɗaci, yana ma Allah godiya.